Bari mu shiga yankin Gabas ta Tsakiya, sai in tattare ma abubuwan kusan guri guda.
Saura minti 8.
Kwarai da gaske, sai mu ga ta wace hanya baba zai bullo musu, tunda a ce menene baya ba zai gagar kundila ba ko?
To, ikon Allah.
Wannan abubuwa da suke ci gaba da faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, ma iya cewa Amurka tana ta ci gaba da hura tukwanen hanci dangane da cewar shirin nan da ta kaddamar na bi ta hanyar Hormuz da jiragen kasuwanci na mabambantan ƙasashe yana nan zama daram. Don na ga kwamandan rundunar sojin Amurka, Janar Dan Caine ɗin nan na rundunar Pentagon, ya ce idan ta kama su kai hari da dakarun Amurka ta ƙasa za su kai hari, inda ya bayyana cewa Iran ma ta kai hari kan dakarun Amurka fiye da mutum 10 tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Ya ce a shirye suke su shiga kafa da kafa domin yakar Iran, a buɗe wannan hanya ta Hormuz a ci gaba da tafiya. Wannan shi ma mataki ne na dole, yadda sakataren harkokin wajen Amurka Hegseth.
Na defense.
Yes, Hegseth shine ya faɗa ba. Shi kuma wannan abin da yake faɗa, Janar Dan Caine cewa a shirye suke su kaddamar da yaƙi ta ƙasa domin yaƙar Iran idan hakan ce ta kama, wanda Iran a jiya zuwa yau an ce ta kai hari haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma hakan ya biyo bayan taurin kai da taurin kunnen da Amurka ta yi na kusantar wannan hanya da Iran ɗin take da iko da ita a halin yanzu, zirin Hormuz. Tana nan akan bakanta Iran cewar ba za ta bar kowane jirgi ya wuce ba face da wata yarjejeniya tsakaninsu ko kuma ita ta sahalewa wannan jirgi wucewa. Duk wani ƙarfi na soji ko na iko ko wani abu da jin kai da Amurka take da shi na cewar tana da ƙarfin soji, jirage da kayan yaƙi, Iran ba za ta bata ta wuce ba, sai dai in gwabzawa za a gwabza a wannan guri. Bari in bar iya waɗannan abubuwa haka, mu ji abin da baba zai ce, wanda za mu ji Iran ɗin ta ƙara gargaɗar Amurkan cewa wannan yunkuri da take fa kamar tana cewa a dawo a ci gaba da gwabzawa ne wacce aka samu damar tsagaita wuta. Shi ministan harkokin wajen Amurka Abbas Araghchi shi ne ya bayyana cewa waɗannan abubuwa da suke faruwa a mashigar Hormuz na nuni da cewar matakan soji ba za su iya warware abin da ya kira rikicin siyasa ba.
Kwarai da gaske.
Idan ana son a warware rikicin siyasa, zauna za a teburin sulhu, amma inda za a gwada ƙarfi, to magana ake ta a fito a gwabza.
A to, ai ita yanzu Iran ita wannan furucin da Amerika ta ke ba wai furuci ba ne da ai ƙara azamar combat readiness yake na da mara yaƙi irin na Iran. Su dama Iran sun so a ce an shigo ta ƙasa ɗin, saboda sun san shirin da suka yi dama, kuma sun daɗe suna addu'ar cewa ita Amurka in har ta ɗauki matakin biyowa ta ƙasa, to gaskiya za su kwashi kasun shi a hannu. Saboda haka wannan ba wani tsoratarwa ba ne, saboda kula abin da nake gaya masu sauraro, tsarin yaƙi irin na Iran a yanzu yadda suka ɗauka a kankin kansu, tamkar yaƙi ne suke na jihadi, kamar Hollywood ne. Mutane ne fa masu ƙaunar mutuwa, su kuma Turawa nan mutane ne waɗanda suke kyamar mutuwa. Kuma cikin commanders ɗin ai akwai kwamandoji da yawa a cikin gwamnatin Donald Trump da suka yi murabus akan yadda suke shakkun justification na yaƙin da ake, rigingimin da ake a US Congress kenan. Manya-manyan 'yan jam'iyyar Republican masu gashin bakin naki da mai kauya, yau an waye gari su suke yakan Trump su daga cikinsu, saboda babu fa'ida, babu riba ga yaƙin da ake. Duk wani masani da yake wata hukuma ta bincike irin su Carnegie Endowment, irin su Heritage Foundation, irin su Brookings Institution, irin su Wilson Foundation, duk masanan nan da kake je ana masu bincike, senior fellows nan da ake magana, har yanzu ba wanda ya fito da wani kyakkyawar data ta nuna cewa ga fa'idar yaƙin. Kowa abin da yake faɗa, America ta samu abin da ake nufi da suna foreign policy fiasco.
Ka san duk wannan tashe-tashen hankalin da matsin lambar da ake ƙara fuskanta a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, a ɗazu-ɗazun da nake ganin shi sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ɗin yana cewar duk wannan rudani fa, yarjejeniyar tsagaita wuta tana nan. Donald Trump shine kaɗai yake da ikon ya janye wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta, ya ce an ci an keta dokokin wannan tsagaita wuta, ko a ci gaba da yaƙi ko kuma a dakata, yana hannun Donald Trump, a cewar sakataren harkokin.
Kwarai da gaske. To amma kuma shi Donald Trump ɗin ai babbar masifar da yake fuskanta a nan shine in ya ce a dakatar da yaƙi, to ba a taɓa samun lokacin da Amerika ta ji kunya a duniya ba sai ya fi na Vietnam ɗin ma. Ai gudun cin kunyar duniya, na faɗa tun farkon da aka fara jibge makamai a wannan kogi na Bahar Maliya, nake cewa idan ba a yaƙi Iran ba, to Amerika ta ji kunya. Idan kuma ta yaƙi Iran.
To Amerika za ta kwashi kashi a hannun da kunya ta fi waccan kunya ta farko da ake faɗa. Wato duk inda ya jingina da shi, dama ko hagun, babu jin daɗi, wahala ne. Ai Trump ya ga azaba, yana ganin azaba. Da ni na tabbata cikakken bacci baya a matsayinsa na shugaban Amurka, saboda ko ina matsala ne. A gida zanga-zanga ake, a majalisa an bijiro dukkan manufofinka, a duniya ka ji kunya, ƙawayenka waɗanda da suka saba raka kasance ba ma yi, saboda yaƙi ke don biyan buƙatar ka kaɗai, ba don biyan buƙatar su kaɗai ba. Duba abin da kullum Keir Starmer sai ya fito da sabon bayani, Emmanuel Macron ya fito da irin waɗannan bayanan, Germany ma an ce za a janye mata sojoji da suke jibge 5,000 da suke na America a gurin. Ƙasashen EU member states yawa suna ganin hoton Amurka irin wannan tafiya, kuma suna kallon rakiya ce wadda ba ta da fa'ida a gurinsu. Wannan matsalolin idan ka tattara su a guri ɗaya, ina Trump yake da kwanciyar hankali? A haka zai dawwama a ciki, zai tsaya matuƙar ya tafi da wannan tsari na posturing ɗinsa da yadda yake ganin za in yana ganin cewa tsoro da tsoratarwa shine zai sa Iran ta bada kai boriya, har sai ya gama gwamnati bai samu kwanciyar hankali ba.
To Allah ya rufa Akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tattauna, amma kuma Sai dai gobe in sha Ko gobe.
Mun gama ne? Gobe tana nan. Ko jibi kai. Ka san gobe Laraba.
Kwarai da gaske.
Idan masu sauraro su sani, ba za su yi sabon shirin nan ba sai ranar Alhamis.
Kwarai da gaske. Allah ya kai mu lafiya baba. Sai a sallama da.
Na ga